Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri a yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, masu assalamu alaikum.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Dr., muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To, Dakta, muna godiya. A babban darakta nan na cibiyar nan ta FIDAC, wato cibiyar kiraye-kiraye kan da a sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma. To, ina ga mu fara da batun kasafin kuɗi da ya zamanto mana kwanti a makon da ya gabata.
Gaskiya ne.
Kafin mu kalli kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar na wajen tiriliyan 20. Kuɗin da ba a taɓa ganin irinsu ba a Najeriya.
Gaskiya ne.
Mu fara kallon shi kansa wancan da ya wuce. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman abin da ake so performance.
Gaskiya ne. To, shi idan ka kalli kasafin kuɗin wannan shekarar da muke yin bankwana da ita. Ka san kasafin kuɗi ne na tiriliyan 17 da biliyan 32. Wanda in ba mu manta ba yana da giɓin kuɗi na sama da naira tiriliyan 6. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, in ka kalli adadin kuɗaɗen da gwamnati ta ce za ta tara a wannan shekara, abin da ake cewa total revenue, to ta samu ta cimma kaso 63 daga watan Januwari zuwa June a cikin wata 6. Kaga a cikin wata 6 dama kamata ya mu ji ka tara kaso 50 ko sama da haka. To kaga tunda har ta iya tara kaso 63, sai ka ce eh, a wajen kuɗaɗen da gwamnati ta ce za ta tara, sai ka ce san barka. Ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka koma cikin kasafin kuɗin, gwamnati cewa ta yi mutane fa su gane ba na shekarar da za a shiga ba. Wannan shekarar da ake ban kwana da ita shi muke yin waiwaye a kansa. Gwamnati cewa ta yi tana son kullum za ta riƙa haƙo mai ganga miliyan 1.600. To daga watan Januwari zuwa Julai, a ta bakin mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya ce suna iya haƙo ganga miliyan 1.300. To nan sai kalla Malam Zambe, na ce zan haƙo miliyan 1.600, ina iya haƙo miliyan 1.300. Kaga abin ayaba ne. Amma kuma wannan abin ya gasgata maka maganar da Mele Kyari, ka san Mele Kyari ya faɗi cewa a kowace rana, kamar yadda jaridar Vanguard ta 20 ga watan Mai shekara ta 2022 ta wallafa, cewa Mele Kyari ya ce a kowace rana Najeriya muna asarar mai ganga 200,000 muke asara. Sai ita jaridar Vanguard ɗin sai ta ƙididdige, ta ce in ka ɗauki wannan ganga 200,000 a kowace shekara muna asarar ganga miliyan 73. Sai ta ce wannan man da za a kai shi kasuwar duniya a siyar, a kowace shekara kuɗinsa ya kai tiriliyan 3 da ɗoriya. Ƙarshe jaridar Vanguard ta ce wannan kuɗin a cikin shekara 5 Najeriya ta yi asarar sama da tiriliyan 15. To kaga shi ma anan wajen muhallin shahid ɗin shine na ce zan riƙa haƙo miliyan 1.600, ina iya haƙo miliyan 1.300, ya kamata a ce eh, kaya abin a yaba maka. Abu na gaba, sai ka kalli shi kasafin kuɗin, nawa ne gwamnati ta ce za ta kashe? Tiriliyan 17 da biliyan 32. To a cikin wannan tiriliyan 17 ɗin, a ta bakin mai girma shugaban ƙasar Najeriya sanda ya gabatar da kasafin kuɗi, ya ce zuwa ƙarshen watan Julai na wannan shekarar da ake ciki sun samu sun kashe tiriliyan 8 ne da biliyan 29. A taƙaice dai, a cikin watanni 7 sun cimma kaso 47.8 na adadin kuɗin da aka ce za a kashe. Adadin kuɗin da za a kashe tiriliyan 17 da ɗoriya. Sai ce zuwa ƙarshen watan Julai sun kashe tiriliyan 8 ne da biliyan 29, wanda ya kama kaso 47.8. Abu na gaba wanda shine na ƙarshe, sai ka ce mu kalli manya-manyan ayyuka nawa aka kashe, gudanar da gwamnati nawa aka kashe, biyan albashi nawa ne abin da aka kashe. To in ka kalli recurrent expenditure, kuɗaɗen abin da ya shafi albashi tafikar da gwamnati, kakamanta a kasafin kuɗin cewa aka yi za a kashe tiriliyan 6 ne da biliyan 910. To shugaban ƙasar Najeriya ya ce daga watan Januwari zuwa June sun kashe tiriliyan 3 da biliyan 24, wanda ya kama kaso 46.8. Kaga sai ka ce a cikin wata Da abin da ya shafi tafikar da gwamnati da albashi da makamantansu, an cimma kaso 46.6. Sai ka kalli basussuka da aka ce za a biya nan wajen, honorable, satin da ya gabata sai nake karanta wani bincike da BudgIT suka fita, sai suke cewa wai kamar ba a fuskanci me ake nufi da debt service ba. Sai suke faɗa cewa wai shi debt service a nasu bayanin sun ce certain amount of money ne set aside by the government domin ta biya interest rate and the principal on debt. To kaga sai mu ce Eh, wai shine ai fassarawa zan yi.
A wannan dokta turanci.
Maka.
Sun ce kuɗi ne da aka ware su domin rage kuɗin bashi da kuɗin ruwan bashin. Sun ce ba iya kuɗin ruwa bane bai taɓa Ka gane ko?
Ana biyan bashi, sannan ana biyan kuɗin.
Ai dokta yana maka bayani dan
Ka gane, so wai abin da suka faɗa su 'yan BudgIT sun ce debt service, su a nasu bayanin sun ce ba iya kuɗin ruwa bane ba.
BudgIT kenan. Bayanin, principal. Including the principal.
Yawwa, ya haɗa da kuɗin ruwan da wani kaso na kuɗin bashin da za a biya. To idan ka duba cikin wannan kasafin kuɗin, za ga shugaban ƙasa ya ce ya ware tiriliyan 3 ne da biliyan 870 zai biya bashi. To a cikin wata 6 nan daga January zuwa June ya samu ya biya tiriliyan 3 har da miliyan 900. Kaga abin da zaka kalla, sai ka ce a ɓangaren bashi sun cimma kaso 79.8, ka ce sun cimma kaso 80. To sai ka tsallaka ka ce abin da ya shafi mu talakawan Najeriya.
Me aka yi mana?
Shi talaka a kasafin kuɗi abin da ya fi alaƙa da shi kuɗaɗen manya-manyan ayyuka. Tambaya ta farko da zami, nawa ne kuɗaɗen da aka ce a shekarar da ake ban kwana da ita za a kashe manya-manyan ayyuka? In ka duba za a ga manya-manyan ayyuka an ce za a kashe naira tiriliyan 5 ne da biliyan 467. To a izuwa ƙarshen watan June gaba ɗaya abin da shugaban ƙasa ya saka, ya ce an saki tiriliyan 1 da biliyan 48, wanda ya kama kaso 27. Kaga in dai wanda yake bi na albashi tafikar da gwamnati an cimma kaso 47. Biyan bashi an cimma kaso 80. Abin da ya shafi talakawan Najeriya, wanda da shi ne za ka yi amfani ka yaƙi talauci, ka rage inflation, darajar kuɗin ƙasa ya ɗago da abubuwa masu kagama da haka, shi kuma kaso 27 aka cimma.
Hauhawar farashi. Aka cimma.
Wasu a taƙaice ni abin da zan ce honorable, gurare da dama in mun kalla za ka ce gwamnati san barka, amma abin da ya shafi manya-manyan ayyuka za ka iya cewa ba a yi komai ba. A cikin tiriliyan 5 da ɗoriya, a wata 6 tiriliyan 1 aka ɗauka da biliyan 40 da ɗoriya aka bayar.
Wanda shi kuma ta nan talaka zai amfana.
Amma fa shugaban ƙasar Najeriya da yake gabatar da kasafin kuɗi ya ce yana ba wa al'ummar Najeriya tabbaci kan ƙarshen wannan shekarar za a ƙarasa sakin waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya. Kaga wannan fata na gari lamiri, haka ake fata ai. Abu na ƙarshe, honorable, da nake son na karkare da shi. In ka kalli ita waccan hukuma ta NNPC, akwai watannin da aka samu a baya zero remittance, bata kawo ko kwabo ba ga Najeriya ko?
Ai tun Up to the tun daga January.
To har yanzu, to idan ka kalli nan wajen, ita abin da take faɗa, kuɗaɗen da Najeriya ta samu daga mai, an yi hidimar subsidy da su, an yi hidimar dakon mai, amma babbar kariyar da suke bayarwa, man da aka ce za a haƙo baya haƙuwa. Amma ga shugaban ƙasar Najeriya ya ce ai miliyan 1 ne da dubu 300 muke iya haƙowa maimakon miliyan 1 da 600. Kaga giɓin 300,000 aka samu. To nan tambayar da za ka yi, shi man nawa aka ce za a sai da shi?
A kasuwa.
Za a riƙa sai da shi dala 73 a gyaran da aka yi na kasafin kuɗin, da 50 da wani abu ne.
Sai aka ƙara.
Sai aka yi gyara ya koma 73. To a yanzu A'a, sun ƙara yin gyara.
63, doctor. Ai,
Sun ba shi wai ma'ana a wannan kasafin kuɗin da shugaban ƙasar Najeriya ya gabatar, a jiki da yake bayanin wannan performance ɗin, sai ce Eh, sai yake cewa a na 2022 din sun ƙara gyara, sun mai da shi dala 73 suka mai da shi.
Oh, budget na 2023 kenan. Na fahimta.
To yanzu nan da muke magana da kai, Mai a kasuwar duniya gota dala 100.
Ya gota dala 100.
Sannan a can baya sanda ake rikici Ukraine da Rasha, sanda abin ya yi tsamari, har 130, 140 an sai da mai.
La haula
To muhallin shahidin, honorable, shin ka ce za ka siya 73, ka riƙa siyarwa 100, 130, sama da haka. Tambayar shine, mun yadda man da za a haƙo ya samu gibi da 300,000, amma man da za ka siyar kuma kuɗin sayanin ku gida biyu.
Ya ninku. Ya ninka.
Kaga babu wata hujja na gwamnati a samu gazawa wajen zuba kuɗaɗen da ya kamata a zuba, musamman ɓangaren manya-manyan ayyuka. Wannan shine tsokacin da zan yi a taƙaice akan kasafin kuɗin shekarar da muke dab da yin bankwana da ita. Mun ce kuɗaɗen da gwamnati ce za ta tara an yi abin ayaba, tun da kin tara kaso 63. Ɓangaren man da za ki haƙo shi ma ya kamata a yaba miki, tun da 1,600 ana haƙo 1,300. In ka kalli wajen tafikar da gwamnati an kashe fiye da kaso 40, shi ma abin ayaba ne. A basussuka da kuɗin ruwa da za a biya an cimma kaso 80, abin ayaba ne. Amma abin da ya shafi talaka, manya-manyan ayyuka, kaso 26 a cikin wata 6, akwai matsala a ciki. Amma shugaban ƙasa ya ba da tabbacin cewa in Allah ya da zuwa ƙarshen shekarar nan za a gama sako kuɗin wanda ya kai akalla wajen tiriliyan 4 a zuba manya-manyan ayyuka. Kuma matuƙar aka sako, to za ga talaucin daidai gwargwado ya sako, rashin aikin yi, inflation, darajar kuɗin Najeriya da abubuwa masu kama.
Zai ɗan ragu, Sako. Kafin honorable ka ce wani abu, akwai tambayar da ya kamata in ji daga bakinka.
Na'am.
Ga ƙididdiga da dokta ya fitar.
Na'am.
Gangan mai da gwamnati ta ware za a sai ta akan naira 73, da 60 da wani abu ma.
Na'am.
Hatta kai 100 da wajen 30 a kasuwar duniya. Shugaban ƙasa ne ministan man fetur. Akwai buƙatar a ji wannan kuɗin ƙarin suna ina.
Haka yake.
Tunda an ce za a je a ciwo bashi, ba abin da ake nufi kenan babu kuɗi, to su wancan kuɗin suna ina? Magana muke ta kasafin kuɗi, honorable. Ya ka kalli rawar da kasafin kuɗi ya taka na bara kafin a zo na bana? Wala Allah kashe ka amsa mu wancan tambayar.
Na farko abin da nake so ka gane shine da in ka ɗauki misali daga 1999 har zuwa 1907 misali. Ita in ka ɗauki wannan shekarun za mu ce mushi cumulative average. Ita abin da aka samu gangan mai kowane farashin ta yana tashi a dala 37 ne da 'yan kwabanne ko cent za ka faɗa.
Na'am.
In ka ɗauki kuma shekara misali yanzu 7 daga 2015 zuwa 2021, wanda shi shugaban ƙasa yake kuka yake cewa gwamnatin da ta wuce, misali ta PDP, ta fi shi samun kuɗin mai. To ina faɗa maka wannan ƙididdiga ce ba fa ta Najeriya ba.
Na'am.
Ƙididdiga ce ta OPEC, ka san ita ce sahihin alƙaluma.
Ƙungiyar ƙasashe masu man fetur.
Man fetur. Wannan is an authentic figure from them. In ka shiga website ɗinsu zaka samu. Shi kuma averagely abinda shugaban ƙasa ya samu shi kuma a shekarun da yana mulki zuwa yau, kowace gangan mai yana samun dala 63 da ɗoriya. Kusan kaga ya ninka wancan gwamnati da yake ta complain A kansu.
A kansu.
Kaga na farko yadda ka faɗa, ina so an san tabbaya ka ne.
Na.
Kaga na farko kenan. So za ka ga na farko akwai abin ɗaurewa akan abin da muke cewa transparency da accountability na wannan gwamnatin. Na biyun su kuma akwai account wanda na faɗa maka yanzu abin da ya rage account ɗin nan inda shi ma bai fi dala 30 da wani abu 30 da wani shine ECA account wanda gwamnatin baya ta yi ƙoƙari duk lokacin da aka Abin da ake ce musu excess crude account.
Dala miliyan 30. Shi mai ECA account.
Duk lokacin da aka samu raran mai, duk lokacin da aka yi kasafin kuɗi, sai zaman an yi kasafin kuɗi misali a dala 50, sai aka sai da man nan dala 52, dala 53, dala 50 da wannan, to wannan yan kan dala 2, dala 3 zai tafi wancan account ɗin.
Su ake tattarawa a tura wancan asusun.
Yawwa.
Na ko ta kwana.
Yawwa, ko tana kwana ko kuma saboda bacin rana.
Rana.
To tun da ta zo wannan gwamnatin, a duk wannan na faɗa maka, ka duba average crude sales ɗin da ta yi a shekara 7 is 63.31 cents, amma ba a taɓa saka wannan ko sisi ba. Sai gashi ma na faɗa maka abin da ta zo tarar yanzu babu ko sisi, ina zato sai dala biliyan 30. Sannan kuma in ka koma again alƙaliman OPEC, abin da Najeriya take iya haƙowa shine ganga 950,000. Ba a iya meeting wancan target ɗin ba na ganga miliyan 1.600 ko ganga miliyan 1.300. Ba a iya meeting wannan ba. Saboda me? Saboda gwamnati ta yi sakaci, wanda wannan man fetur ko kuma gurɓataccen mai shine rayuwar ƙasarmu, amma ta yi mishi riƙon sakai na kashi. In kuma na faɗa maka a Hausance, Muzammil, akwai Hausa da zaka kawo mana wanda ma mai kai riƙon sakai na kashi ba. Haka aka wannan ɓangaren aka bar 'yan ta'adda wanda zaka ce musu economic terrorists suke ta satan man nan babu dare babu rana. Muzammil, ka san yau shi Allah baya zalunci. Kuma shekara 7 kenan da muke wannan program din, a lokacin muke da suka fara magana cin bashi, muka ce in ai hattara, saboda cin bashin nan zai zo na farko ya tsiya ta ƙasa, zai talauta ƙasa, zai gurgunta tattalin arzikin mu. Saboda haka ku hattara, ku yi haƙuri, ko kuma shugaban ƙasa kai ka ɗauki gabarai tun da kai ne CNC, kai abin da muke cewa dakaru na musamman ko kuma task force na musamman su hana wancan satan mai. In aka hana wancan satan mai, babu magana Ciwo bashi. Yanzu Mele Kyari abin da ya bayani wannan satin, ya ce kullum yoma ilalla abin da ake satan mana mai, abin da muke asara dala miliyan 150.
Kullum.
Kullum. So in ka ɗauki dala miliyan 150 kai so 30, zai baka biliyan 4 da miliyan 500.
Dala biliyan
In ka zance misali, in ka ɗauki alƙalmin shekarar, kana zancen nawa kenan? Kana zancen wurin 45 billion dollars kenan. 45 billion dollars, ko ba gane ba, rabin abin da ake bin ka bashi. Waɗansu, ko ba gane ba, tsiraru Eh, wanda na faɗa maka ba su fi ƙirga su cikin hannu ba, su suke zaune suke sace man.
Wajen tiriliyan 40.
In ka duba ko wannan satin a kafofin misali social media, kana ganin pipe ne aka samu wanda aka tafin ɗinsa a jikin babban pipe wanda duk duniya sun gani.
Aka manna shi.
Aka manna shi, ake ɗiban ganga kullum 250,000 shekara 9. Shi wannan Mele Kyari, shi GMD, shi yake wannan bayanin. Shekara 9 aka yi ana ɗiban ganga 250,000, wai ba a taɓa sani ba.
To ba san su waye suke ɗiba ba.
To ai shine yanzu abin mamakin, shine muke kiran shugaban kasa, ko ba gane ba, in dai kasa ce da ta amsa sunanta kuma ta san daraja kanta, to yanzu ya kamata ya kama abin da ake cewa Judicial Committee of Inquiry, committee mai ƙarfin gaske wanda ba a taɓa kafa shi ba tun da aka yi Najeriya.
Wanda zai binciki harkar mai.
Wanda zai binciki harkar nan.
Ai shine ministan mai.
Shine nake faɗa maka, shine shugaban kasa, shine ministan mai. Kaga rantsuwa bice a kansa, ya kafa ya ga su wane ne. In ka duba, na faɗa maka, banda wannan tafin ɗin da ake, sai gashi shi kuma MD ko kuma GM ko kuma executive director na Nafis, wani Balawunti, shi ma sun ƙara shiga wannan wurin teku ɗin na ko lagoon. Sai gashi ina faɗa maka an samu jirgin ruwa mai ɗiban mai daga Ghana, ba daga wata duniya ba, da kuma 'yan Ghana akai, su kuma sun zo sun ɗebi ganga 100,000.
'Yan Ghana.
Eh.
Suka shigo Najeriya.
Suka shigo Najeriya.
Jirgin nasu ne, wasu mutane da 'yan Ghana.
Da jirgin nasu ne na 'yan Ghana ne, waɗansu mutane wanda su ma ɓarayi mai ne suka haɗu da 'yan Najeriya, wanda ake zargin, na faɗa maka, mutanen NPC suna ciki, jami'an tsaro suna ciki, misali 'yan kuma wannan yankin, misali 'yan bunkers ɗin suna ciki.
A yankin Niger
A yau wata kasan duk wiki a wannan magana misali, kuma chief of naval staff ma ya wannan magana. Sannan sai kai waiwai adan tafiya, akwai wani tsari na tsaro wanda ake ce mishi Deep Blue Sea Project ko Deep Blue Project, na manta dai sunan takamaimai, wanda shugaban kasa kwanaki ya je ya kaddamar, wanda NIMASA ne suka bada kwangilar, wanda aka kashe sama da dala biliyan 400, wanda ake cewa kowane abu ne ya shigo ruwanka zaka iya ganin sa, ka gane, tun daga kan kwale-kwale, ka gane, shine mafi kankanta, zuwa irin wannan jiragen ruwan za a gansu. To bayan an yi launching wannan fa, akwai jirgin ruwa wanda ya zo ya ɗebi mana mai, ya sata mana mai ganga miliyan 3.
Kawai ya shigo ya
3 million barrels ya fita, eh, aka yi loda mishi mai. Wai kuma ka duba irin girmi, ana ce musu super tankers ne, aka ce wai jirgin har yayi batan dabo.
Ba gan shi ba.
Yawa, wanda ka ga duba yadda yake tafiya, yana tafiyar A'a, tafiyar wahainiya zamu ce.
Kasaita. To.
Ko kuma yana tafiya at a snail speed saboda irin nauyin cargo ɗin da yake ɗauka.
Baya iya gudu.
Baya iya gudu.
Kuma ba a gan shi ba.
Amma wai aka ce wai ya fita ya tafiyarsa. To kaga wancan project din na security, sai kai mamaki irin waɗannan hundreds of millions of dollars da aka kashe. Misali, me amfanin wannan security gadget din da aka dora? Me amfanin navy din mu? Me amfanin drones? Me amfanin ma yanzu misali duk abubuwa an samu na ci gaba, a zo a ce ana wa tattalin arzikin mu ta asa misali. To yanzu kuma Yauwa, muna ciwo bashi.
Kuma muna kuka ba kuɗi, muna ciwo bashi.
To wannan na faɗa maka ya durƙusar da tattalin arzikin ƙasar mu, waɗansu kalilan sun durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. A yanzu waɗannan kalilan mutanen sun fi Najeriya arziki da al'ummata. Har yanzu ba mu ji an ce mutum ɗaya gashi an kama shi ba ko an hukunta Muzammil. To saboda haka kaga misali yanzu in ka wayo budget na 2023, wanda shi ma an ɗora shi, ina zato akan Doctor, kan 1.8 ne a kasafin kuɗi na 2023, 1.8 million barrels ne ko 1.3 million barrels ne per day?
Me? 1.69 ne.
To per day. To ka faɗa min yanzu in aka taɓa haka, taya shi ma za a iya cimma wancan kasafin
To yanzu ba kai baka gamsu kasafin kuɗin da muke ciki yanzu ba kafin a shiga na bara na gaba.
Ba dokta, abin da wannan bayanin da yake maka yanzu, in ka duba sai ka ɗauki component na recurrent expenditure, shine abin da ake cewa tafikar ko kuma cost of governance ko kuma tafi da gwamnati. Shi kuma ina faɗa maka a yau in ka duba bayani na shi sanata wanda yake wakiltar Maiduguri, Ndume, ya ce an yi ma abin da yake ɗaure mashi kai, shi wannan kasafin kuɗi na recurrent expenditure a yau an yi shi 100% ma.
An aiwatar da shi.
An aiwatar da shi.
Yayin da dokta yake cewa wancan abubuwan abin da ya shafi talaka da za a yi masa bai fi kaso 26 ba.
Yawwa. Shi dokta Dokta ya ɗauko maka a 40 da wani abu recurrent. Dokta yana ɗauko maka expenditure ne as of June. Yau muna October, wata 4. Shi kuma na faɗa maka wanda kasafin kuɗin yake gaban su, wanda ya kamata saka ido oversight ka zaka ji shi a BBC in kai tuning abin da yake faɗa jiya Juma'a misali, zaka je da faɗa wannan kasafin kuɗi fa na recurrent expenditure an aiwatar shi 100%. To waɗannan watannin ta ya za a kuma aiwatar da shi? Kaga yana tunanin za a je a ciwo bashi. Sannan yana nuna maka danger shi ma na kasafin kuɗi na cewa wancan ɓangaren capital expenditure ba abin da ake, kamar yanzu yadda ka ji doctor yana ce maka 1 trillion kawai aka taba a kansa da yan ɗoriya. To saboda haka ƙasar da babu kuɗin, bashi ake ƙoƙarin yanzu a ciwo bashi a tafi da recurrent expenditure din ma a faɗar sanata. To ta ina za a samu waɗancan kuɗin? Kaga misali shugaban ƙasa, ka gane, yana karanta.
Ko ba gane ba, ko kuma yana 'yan Najeriya kawai abin da aka rubuto mishi ne. Amma wanda suke zama da shugaban kasa, ka gane, day in day out, ba su taɓa faɗa wa shugaban kasa ainihin tsirarar gaskiya fa abin da halin da ƙasar nan take ciki ba. Saboda haka kawai rufa rufa suke mishi kullum, sai dai su bugo mishi speech wanda zai zo ya karanto 'yan Najeriya. Amma abu na gaskiya, abin da ke cewa sayan gaskiya biyan gaskiya, babu wannan on the ground. Na faɗa maka Ndume yake faɗa yanzu ya za a yi a ƙara su wancan recurrent expenditure din, saboda an yi implementing 100%.
An kashe kuɗin gaba ɗaya. Ɓangaren kuɗin da ake kashe.
Yawwa, saboda haka shine yake cewa to fa cin hanci da rashawa duk a wannan bayanin sa ba yana nan a ɓangaren recurrent expenditure. Amma ga manyan ayyuka yake cewa, misali yadda ka wani dokta ya faɗa, shi yake motsa da tattalin arzikin kowace irin ƙasa, kowace irin al'umma. Kuma tuntuni muke faɗa gwamnati ki kasafin kuɗi wanda zai zama recurrent expenditure ɗin nan bai fi kashi 40 na kasafin kuɗin ki ba. Manyan ayyuka shine zai zama kashi 60. To shine zaka zama abin da muke cewa productive budget, zaka samu abin da muke cewa productive economy, ka gane? Amma yanzu abin da muke irin abin da muke cewa consumption budget muke, ko kuma consumptive ko kuma consumption budget muke. Kawai abin da muke shine ci mu sha mi kashi kawai, amma ba abin da zamu yi ba wanda zai gudanar da ƙasar, ka gane, ya motsa tattalin arzikinta. Saboda haka abin da muke cewa kawai mu ci, ka gane, mu sha, Mu kwanta mi kashi.
mu kwanta.
Irin kasafin kuɗin da muke kenan, ba wanda na fayyana maka yake ce mishi productive budget ba wanda yake gina ƙasa.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, idan muka kalli kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar na tiriliyan 20, wataƙila ma mai sauran mu bai ma fahimci ma ya abin yake ba. Kuɗin ya yi yawa, ya kasafin yake ne wai?
Wannan ina ganin kafin mu soma, honorable, mutane su gane cewa kasafin kuɗi hasashe ne.
Hasashe ne, estimates ne.
Eh, babu kuɗin a ƙasa. Sai dai kuma ita kuma gwamnati kakki ji an ce hasashe ki fake da wannan abin ki ki nemo kuɗin. A hasashen na ilimi ne. Na ilimi.
Da abin da yake zahiri.
Eh, matakai shida ne kasafin kuɗi yake bi a rayuwarsa da yake yi gaba ɗaya. Abu na farko, abin da Bature ke ce planning. Gwamnati ta zauna ta haƙiƙance nawa ne kuɗaɗen da nake ƙinin zan iya samun su na yi amfani da su a shekara mai kama, kayi planning. Sai preparation, shirya kasafin kuɗi, mataki na biyu. Mataki na uku, gashi a gaban majalisa, za su yi review ɗinsa, su approving. Mataki na huɗu, su mayan ma ka sa hannu. Mataki na biyar, kana sa hannu, sai implementation, a fara aiwatarwa. Mataki na shida shine bibiyar tabbatar da ana aiwatarwa, shine majalisa ta je ta yi oversight. Bangaren shugaban ƙasa, monitoring and evaluation. Ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar irin namu na su PDAC ɗin nan, mu kuma muna tafiya mai abin da ake cewa monitoring ko ka ce tracking, an yi aikin ba a yi ba, a wani matsayi yake da makamantansu. Sai abu na ƙarshe, akwai abin da Bature yake cewa impact assessment. An zo an gina makaranta, yau shekara 5 da yin makaranta. To a cikin shekara 5 ɗin nan, shin mutum nawa aka samu ƙaruwar masu ilimi? An gina asibiti, to a cikin shekara 5, shin mace-macen al'umma da cututtuka raguwa yi ko ba raguwa Yawa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu sakamakon wannan abin.
Wato a bibi kwalliya tana biyan kuɗin Ko kuwa?
Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Muzammil, wannan gwamnatin ta mai girma Muhammadu Buhari, wani abu da yanzu nan sanda honorable yake bayani yake tunani a kansa. Na dai farko, ka sani tun daga 1999 har zuwa shekara ta 2015, in ka haɗo kasafin kuɗin da Obasanjo da na Goodluck na Yar'adua, gaba ɗaya bai kai tiriliyan 20 ba.
Gaba ɗaya.
Eh, bai kai ba. Kaftin daga 1999 har izuwa sanda aka miƙa wannan gwamnatin ragaman mulki, duk ka je ka tattaro kasafin kuɗin, bai kai tiriliyan 20 ba. Amma daga shekara ta 2016 izuwa wannan wanda aka gabatar a gaban majalisa, in ka lissafa za ka ga mun yi kasafin kuɗi na tiriliyan 90 ne da biliyan 474. To amma baka sani ba, sai kai gwamnatin adalci. Tun da aka da demokaradiyya kai, tun da aka fa tarihin Najeriya, ba a taɓa samun gwamnatin da ta biya bashi ba mai yawan irin wanda gwamnatin Buhari ta biya. Ta biya bashin aka hada da wannan tiriliyan 6 da biliyan 31 na wannan shekarar da za a shiga, za ka ga za ta biya bashin tiriliyan 23 ne da biliyan 687. Amma fa ba a taɓa samun gwamnatin da ta ci bashi irin ta ba. Ka gane wani abu? Eh, wai Na gane.
Gyara, ka ce ruwan kuɗin bashi, ba uwa kuɗin take biya.
Ai ka gane, ai tun da shi yasa ka ji ɗazu na ce BudgIT ta ce ta yi bincike ta gano maybe ta taɓa alli da gwamnatin tarayya maybe.
Sun ce.
Maybe, to ai sai ka amfani, ka gane, kai kuma researcher na FIDAC misali, ka san fa ba a taɓa, saboda in ka duba uwa kuɗin da kullum ake fitarwa, ka gane, shine zaka ga yau is over 42 trillion, sai ka ga ba a biya interest ɗin, kawai ake servicing.
Sai ta ce So kaga, so a taƙaice, in muka yi mata adalci, ba a taɓa muƙaddara mai amfani da kalmar da ya ce servicing.
Na.
To a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi servicing ɗin debt irin gwamnatin ba.
Biyan kuɗin ruwa.
Amma ba a taɓa samun gwamnatin da ta ci bashi kamar ta ba, domin ita kaɗai gwamnatin daga shekara ta 2016 zuwa yanzu ta ci bashin kuɗi da ya kai tiriliyan 30 da ɗoriya.
Wai.
Tunda yanzu ana bin Najeriya tiriliyan 42 da ɗoriya. To ai gwamnatin da ta gabata, sanda ta miƙa mulki a shekara ta 2015, ana bin mu tiriliyan 12.1. Kaga kana cire 12 a cikin 42, 30 ta fito. Wannan gwamnatin bashin da ta ci tiriliyan 30 ne, amma fa in ka ɗauko wanda za ta ciyo shekara mai kamawa, za a ciyo bashin tiriliyan 10 da biliyan 78. Kaga in ka ɗora a kai, sai ka ce ita kaɗai in har ta ci za ta ciyo ɗin, in har ta ci ɗin, ta ciyo bashin tiriliyan 40.78. To shi wannan kasafin kuɗin ka shiga cikinsa, shugaban ƙasar Najeriya, Honorable, ya ba shi suna da Budget of Fiscal Sustainability and Transition. Kaga fiscal sustainability, kasafin kuɗi da gwamnati za ta yi amfani da shi wajen ci gaba da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen gwamnati da kashe su ta hanyar da ya kamata, transition da miƙa gwamnati cikin ruwan sanyi. Ka gane sunan da ya bashi kenan. Abu na biyu, shugaban ƙasar Najeriya ya ce wannan kasafin kuɗin abu bakwai yake son ya cimmawa da shi. Na ɗaya sai ya ce food security, sai ka fassara musu.
Samar da abinci.
Samar da abinci na ɗaya kenan. Na biyu sai ce macroeconomic stability. Yana son ya amfani da shi wajen rage inflation, wajen abin da ake ce price control, wajen samar da ayyukan yi da makamantansa. Abu na uku, ya ce yana son ya amfani da wannan kasafin kuɗin wajen energy sufficiency. Honorable, sai a fassara mana.
Samar da hasken Makamashi ko?
Makamashi.
Samar da tsaro a makamashi.
To shi kenan, na uku kenan. Na huɗu ya ce zai yi amfani da wannan kasafin kuɗin wajen bunƙasa harkar transportation, zirga-zirga kenan. Abu na biyar, ya ce yana son ya amfani da wannan kasafin kuɗin wajen human development, ginin ɗan adam, ilimi, lafiya da abubuwa a masu kama da haka. Abu na shida, yana son ya amfani da wannan kasafin kuɗin wajen abin da ake ce industrialization, bunƙasa kamfanin nuwa, masana'antu da abubuwa masu kama da haka.
Farfaɗo da
Abubuwa bakwai ne dai yake son ya cimmawa. Abu na gaba, in ka ɗauko abin da ake cewa tiraku, benchmarks ko assumptions ko parameters ɗin kasafin kuɗin, akwai abubuwa guda biyar.
Ma'auni ko?
Ma'auni waɗanda su ne suka ɗauko kasafin kuɗin suka taho da shi.
Na.
Gwamnati ta ce shekarar da za a shiga za mu riƙa sai da mai akan kuɗi dala 70. To nan wajen, Malam Muzammil, dala 70. Abu na biyu, za a riƙa haƙo mai a kowace rana ganga miliyan 1.690. Abu na uku, canjin kuɗi za a riƙa canza akan 400 ne da 35. Abu na huɗu, gwamnati ta ce tana son GDP, tattalin arzikin Najeriya, arzikin da Najeriya take samarwa, zai ƙaru da kaso 4.7. Abu na biyar, gwamnati ta ce ba ta son inflation ya wuce kaso 17.1. To ni a nazarin da ne a waɗannan abubuwan guda biyar, ɗaya ne kacal ya tsaya a cikinsu. Na farko, soma da man da za a haƙo. Yanzu nan da muke magana da kai, tun daga January har zuwa July, kai har yanzu da muke magana da kai, Najeriya tana walagigi wajen haƙo miliyan 1.300 da ɗari huɗu, ba a taɓa kaiwa da 500 ba. Mun ji OPEC ta ba wa Najeriya quota mu riƙa haƙo miliyan 1.800. Yanzu tambayar da za ka yi, ƙasar da ba ta iya haƙo miliyan 1.400 ma da ɗari uku da ɗari huɗu take walagigi, don me yasa za mu ce za mu haƙo miliyan 1.690, alhali matsalolin da suka janyo ba ma iya haƙowa ɗin mun kasa Daƙile fasa bututun mai.
Za a iya samun gibi kenan.
Ka gane ko? Fasa bututun mai ba mu daƙile shi ba. Ɗanyen mai da ake sata, kamar yadda ka ji honorable ya faɗa, ka ji dai kwanaki jirgi ne ta Super Tucano kuke kiransa ko?
Super tanker.
Super tanker Ya ɓata har da gangan mai miliyan 3 a cikinsa.
tanker.
3 million barrels.
Shi ne na Ghana?
Ba na Ghana ba, wannan na Ghana wannan.
Ka gane ko?
Satin ne shi.
So idan ka kalla, Malam Muzammil, na farko wajibi majalisa kalubalen da yake gaban su, man da aka ce za a haƙo ba zai haƙo ba, domin ba mu gama ɗaukan matakan daƙile fa. Jiya nake ganin wani rahoto, honorable, bututun man an samu ƙofofi point 47, 47 suka ce su Wani ya fasa nan yana Yana ɗiba ne.
47. Mazirara da ake fasa ana tacewa.
Sannan munan fa bututu suka yi magana, ba su yi magana akan oil bunkering ba, wanda shi Mele Kyari ya magana akai. Kaga man da za haƙo ba zai haƙu ba. Majalisa kuma yi da shi da 300 ko da 400. Kuɗin man da muka ce za mu siyar dala 70 yayi kaɗan. Rasha ita ce na uku a mai a duniya. Yaƙin nan da Rasha na Ukraine yanzu ta bayyana, yanzu aka soma, domin ita Ukraine ta jangwalo tsuliyar dodo, ta je wannan gadar ta Crimea ko ta je ta fasa ta sa bom ko menene.
Ta sa bom.
Kaga dai bannar da ita Rasha ta yi musu.
Su kuma sun sa missile.
Sannan ita Rasha din da Amerika da gamayyar Turai da waye sun sa musu yan bago takunkumi, an daina siyan mai a hannun Rasha. Rasha yanzu hankalinta baya kan haƙo mai. Yanzu mai a kasuwar duniya ya gota dala 100, kamata ya mu kai shi 90, kai mu kai shi 100 ma. To ai yaƙin ba a hango karewarsa a nan kusa ba. Kaga shine ƙalubale na biyu da yake.
Wato riba ga Najeriya.
Eh mana, riba ga Najeriya.
Amma ka san ba riba ga mu ba, asara ga Najeriya.
To.
Misali yanzu in ka ɗauka, dokta, duk ƙasar da take da arzikin mai, tun da aka fara yaƙin nan, ko ba gane ba, daɗi suke je a dungure suke, saboda ƙasa tana arziki, 'yan ƙasa suna arziki, amma mu kuma daɗa nutsewa muke a cikin talauci. Kamar yadda nake so dai, dokta, an ƙara kankarar da kai, shine nake faɗa maka production ɗin na Najeriya, wannan statistics ne na OPEC wanda babu ƙarya a ciki.
Ƙididdiga ce.
Ƙididdiga ce. Ba mu taɓa kaiwa miliyan barrels ba tun farkon shekarar nan, saboda waɗancan na faɗa maka da aka basu da gangan, wanda an san da su, gwamnati ta san da su, wanda suke ta ta'asan nan nake faɗa maka. Kamar yadda ka faɗa, to ya za ka kai forecasting kai daga kasa ka haƙo 1 million barrels, ya za ka kai forecasting ka ce za ka iya haƙo 1.6 million? Ka gane?
Kuma kaga da yake wannan maganar, sai ita NBS, wannan hukumar Kaga Mele Kyari ce yana asara 200, amma NBS ta ce 400.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa.
Karamin ministan mai da ya je Neja Delta, kaga abin yana raguwa, ka gane ai?
Yana karuwa dai.
Eh, wai ma'ana man da ake haƙowa ta tabbata ba a haƙo shi.
To ai Abin da suke ɗiba 'yan ta'adda, abin da suke ɗiba on a daily basis, suna sata man over 600,000 barrels a day.
Ka gane me nake faɗa ai?
La hawla wala quwwata illa billah.
Ganga 600,000. Shi yasa ya fitar da wancan statistics.
Kusan rabin abin da Najeriya take haƙa.
Exactly.
So honorable, wa'annan tiraku guda biyar, man da za a haƙo ba zai haƙo ba.
Ba zai haƙo ba.
Kuɗin da aka sa na mai yayi kaɗan, kaga wannan riba ce gare mu. Na uku, wannan inflation da aka sa 17 ba zai yi ba, domin yanzu yana nema ya kai kaso 19.
Hawa farashi.
Ka gane? Sannan musaya kuɗaɗe 435, a ina za a samu wannan abu?
Ya gota ba.
Kaga shi ma ba zai yi ba. Kamar yadda na faɗa maka, abu ɗaya ne na hango a cikin biyar ya tsaya, GDP. Domin zangon farko GDP Najeriya kaso 3.11.
Menene GDP, doctor?
Ai na ce maka GDP tattalin arzikin da ƙasa take samarwa.
Gross domestic
A turanci mukan ce market value na good and services produced in a country.
Na gane.
Ka gane, within a particular, me ake cewa, period of time, usually a year. Amma a taƙaice a Hausa arziki, haka BBC ta fassara shi. Arzikin da ƙasa take samarwa wanda ya haɗa da kayayyaki da aikace-aikace da ake gudanarwa da mu'amala ta kuɗaɗe da dukkanin sauran abubuwa da ke da jibi da alaƙa da numfasawar tattalin arziki. Shi kaɗai ne, domin zangon farko kaso 3.11, zango na biyu ya kai kaso 3.5, zai iya tabbata. Kaga sai ka ce ƙalubale da yake gaban majalisa a kalli waɗannan abubuwan guda biyar. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka koma cikin shi kasafin kuɗin. Kasafin kuɗin tiriliyan 20 ne da biliyan 51. To anan wajen, honorable, wai a cikin wannan kuɗin ita Najeriya nawa za ta iya tarawa? Za mu iya tara tiriliyan 9 ne da biliyan 73.
A cikin tiriliyan 20 ɗin gaba ɗaya.
In ka cire ta a cikin tiriliyan 20 da 51, za ka samu giɓin tiriliyan 10 da biliyan 78.
Babu su.
Babu su.
Babu su.
Babu su. Sannan honorable, yana da kyau nan mu gane, duk sanda gwamnati ta ce maka zan iya tara tiriliyan 9 da ɗigo kaza, ka sani fa in tashi bai fita tara kaso 70 ba na wannan kuɗi.
Yanzu bai fi tiriliyan 7 za ta tara ba.
In to kai ka ja To mu bar shi a bakwan.
Ko shida.
In ya taru kenan, mutane su gane wannan. Saboda haka a cikin tiriliyan 20 da biliyan 51, da kuɗin mai da wanda ba na mai ba, mu Najeriya za mu iya tara tiriliyan 9 ne da biliyan 73. In ka cire ta a cikin 21.51, zai baka gibi, deficit ɗin tiriliyan 10 da biliyan 78. To wannan shi kuma daidai yake da kaso 4.7 na GDP ɗin Najeriya. To dokar cin bashi ta ce kada bashin da ta Fiscal Responsibility Act ta ce kada ya wuce kaso 3.
To fa.
Abinda daman zan kai kenan.
Kaga ya karu da kaso 1.7.
Kaga an
Sai ka ce wajibi 'yan majalisa, tun da yanzu kasafin kuɗin na gaban ku, ku mai da shi.
Ba mai yiwuwa bane.
A'a, ba wai ba mu ce ba mai yiwuwa bane ba. Tun da dai mun kallafa kan mu sai mun ci bashin, to ya koma kaso 3, ba kaso 4.7 na GDP ɗin mu ba. Ka gane me nake son na ce ko? Wannan kenan. Abu na gaba, in ka koma cikin shi kasafin kuɗin, zaka ga tun da giɓin tiriliyan 10 ne da biliyan 78, sai ka ce kasafin kuɗin yana da gibi na kaso 52.
50 da ya haura rabi.
Kaso 52 na kasafin kuɗin bashi ne za a tsallaka a ciyo. In ka shiga cikin kasafin kuɗin, sai ka ce manya-manyan ayyuka nawa ne abin da aka ware musu? An ware tiriliyan 5 ne da biliyan 35, wanda in ka lissafa za ka ga ya kama kaso 26 ne na kasafin kuɗin. Kaga sai ka ce majalisa, matuƙar gaske ne kuna son talauci, rashin aikin yi da matsaloli da matsalar tsaro da abin da ya shafi ciyar da kan muka yi, matuƙar gaske ne waɗannan abu bakwai ɗin da ake son a cimmawa, energy sufficiency, food security, macroeconomic stability, waye gaske ne ana son a ci musu, babu yadda za a yi ka ɗauka so 26 ka zuba manya-manyan ayyuka.
Ba zai yi ba.
Kaso 50 suke bukata, in ma baka yi musu gata ba ka ba da kaso 40. Kaga sai mu ce 'yan majalisa, ƙalubale gare ku, kuɗin da aka ware wa manya-manyan ayyuka yayi kaɗan. Sai ka tsallaka tafikar da gwamnati, za ka ga da albashi da abin da shugaban ƙasa zai ci da kuɗin mai da na ruwa da kwalan da makwalashe da tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa zai yi, za ka ga kuɗin da aka saka, an saka naira tiriliyan 8 ne da biliyan 27.
Biliyan 200 dai.
Da biliyan 200 ko? To da biliyan 270. In ka kalli wannan, za ka ga ya baka shine kaso 40.3 na kasafin kuɗin. To ka tsallaka bashin da za a biya ko kuɗin ruwan da za a biya, an yi amfani da yaren honorable. Amma yaren budget sun ce a gaya wa 'yan Najeriya akwai gyara yadda muke fassara mutane. Sun ce a'a, debt service da bashi ne da kuɗin ruwan bashin za a biya. In ka koma cikin kasafin kuɗin,
Ba cinya ba dai.
Ba cinya ba.
za ka ga an ware naira tiriliyan 6 da biliyan 31, wanda ya kama kaso 30.7 na kasafin kuɗin. Kaga ashe honorable, kuɗin bashi kaso 30.7, manya-manyan ayyuka kaso 26, bashi ma da za a biya ya gota
Ya ninka kuɗin ayyuka.
Ya gota kuɗin
kuɗaɗen manya-manyan ayyuka. To bari ka ji wani logic. Nawa ita Najeriya ta ce za ta iya tarawa? Tiriliyan 9 ne da biliyan 73. To ka ɗauko nawa ne bashin da za a biya? Tiriliyan 6 da ɗoriya. Wannan kuɗin adadin revenue ɗin da Najeriya za ta samu, kaso 65 nasa zai tafi ne a wajen Servicing ɗin
Ka fara kwashewa. Biyan kuɗin ruwan bashi.
La haula wala quwwata illa billah.
bashi. Sannan baka san wani abu, honorable, ka fa gane fa, duk watan duniya duk kuɗin da ya zo lalitar gwamnati, akwai abin da bature ke ce first line charges. Abu na farko, recurrent expenditure.
A first line charge.
Sai sun fitar da albashi da tafiye-tafiye in suka fita.
Shi ake fara
Abu na biyu, debt service.
Kuɗin bashi.
In naira 1 ce ta ragu, sai a watsa wa capital expenditure. Hujja, yanzu kana wata na wajen 9 ko watan 10.
Watan 10 Na Oktoba ne.
Amma shugaban ƙasa a ran Juma'a da ya gabatar da kasafin kuɗi, ya ce wa 'yan Najeriya a cikin kuɗaɗen da aka ware na manya-manyan aiki, tiriliyan 5 da ɗoriya, mun saki a wata 6 tiriliyan 1 da biliyan 40 da wani abu aka saka, wanda ya kama kamar yadda muka faɗa tun ɗazu ɗin, mun faɗi cewa ga adadin abin da wannan kasan ya kama. So mutane su gane, in wata kuɗi ya shigo, sai an gama recurrent expenditure, overhead an fitar.
Sai an sallami gwamnati.
Sai kuma abu na biyu shine bashi.
Bashi. Kuɗin ruwa.
In kwabo in ba abin da ya ragu, to wannan watan fa capital expenditure zai ji shiru, babu magana sa a ciki. Saboda haka taƙaice mu gane cewa wannan shine kasafin kuɗin da aka gabata. Sannan honorable, wani abu da na shigo nan da ce jawabi nake tunani, wai da ake cewa Najeriya za ta kashe tiriliyan 20 da biliyan 51, ba haka bane ba. Tiriliyan 20 da biliyan 51, wannan bashi aiki za wai Najeriya.
Ba 51 Da biliyan 500.
To da biliyan 500, wannan Tiriliyan 6.31 aiki za a 'yan Najeriya, sai ka cire ta daga cikin nan. In ka cire, zai da tiriliyan 14 da biliyan 200 precisely zai dawo. 14 zai dawo. To kuma sai ƙara tambaya kanka, wannan tiriliyan 9 da biliyan 73 da aka ce za a tara, mun ce in an tashi bai fa a samu kaso 70 ba. Ka gaba ɗaya fa abin da za a kashe fa magana ce ta tiriliyan 10, tiriliyan 12.
Gaba ɗaya
Wannan shine dan analysis da zan maka in an da.
Eh, wala mu je ga honorable. Honorable, ka ji kasafin kuɗin da dakta ya masa ƙididdiga, me ka kalla ciki?
To, na kwa farko, sai dai mu ci gaba da addu'a, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gwamnati wanda muke ta ankarar da ita, kar ku sa Najeriya ta shiga tarkon bashi, kar ku sa Najeriya ta shiga abin da ake turance debt trap. To yanzu musifar da muka shiga ba debt trap muka shiga ba, ka gane, mun shiga kurkukun bashi ne. Yanzu abin da Najeriya ta shiga kenan, ba debt trap muka shiga ba, yanzu prison muka shiga. Yanzu Najeriya tana cikin kurkukun bashi. Lokacin da na faɗa maka aka ga dama, ka san da yadda ɗan kurkuku yake, akwai lokacin da za a fito da shi, ko ba gane ba, ya zo ya bauta, ka gane, tun daga safe har dare har faɗuwar rana, sannan a mai da shi. Sannan wannan kurkukun shi zai ce ga ɗan kurkukun da yake gadin ka wanda suka ba mu basu sukan nan, ga iya abin da za a baka, ko kofin ruwa a rannan, ko kuma tafin abin da za ka ci.
Shekaran jiya naga IMF ta ce tana shawartar Najeriya ma ta ƙara haraji.
To ai ba wannan nake faɗa maka ba.
Shi ma.
Ai duk me za a ƙara, ai wannan shine abubuwan da nake faɗa maka, ƙara haraji shine a ƙara bautar da kai. To wannan yanzu musifar da muka shiga kenan, ba debt trap muka shiga ba, prison trap muka shiga na bashi. In ka duba yanzu daga 2016 zuwa a yanzu, na faɗa maka yadda ka ji dokta baka alƙalama, mun yi kasafin kuɗi na sama da tiriliyan 90 da biliyan 400.
No. 90.
90, 90.
Wai.
Ka gane? Sannan in ka duba kuma, sai ka duba waɗancan shekaru na PDP, a nawa ne naira take? Ina so 'yan Najeriya su gane wannan da ma saurara ba, nawa ce naira a lokacin suke kasafin kuɗi? Ka ɗauke ta averagely 155. Saboda haka duk dala ɗaya da suka sayar, ita gwamnatin Najeriya tana samun nawa? 155. Amma da gwamnatin Buhari ta zo, sai ta karya darajar naira. Saboda haka in ka ɗauki daga 2016 zuwa yau, za ka ga duk dala ɗaya ita kuma abin da take karɓa naira 360, 305 zuwa 360. A yanzu tana karɓar 400 da wani abu duk naira ɗayan ta sayar. So kaga yanzu a tunani na hankali, a tunani na nutsuwa, a tunani na son ƙasa da kishin ƙasa, kaga ba ma dalilin ciwo bashi. Saboda ni ne na karyar da kuɗi na. Da zan sayar da dala ta a bani 155, yau zan sayar da dala ta a bani naira 400. So kaga da ba a jefa ƙasar cikin wannan musibar ba, da ba mu magana bashi. Kuma shi sa muka dinga cewa a lokacin ku yi ƙoƙari ku yi kasafin kuɗi wanda yake da kalilan ɗin deficit in ma za a yi.
Gibi ɗan kaɗan.
Gibi kalilan.
Wa me yasa shi wannan kasafin kuɗin mai yawa dole sai an yi shi?
Dalili, ko ba gane ba, su tunani ne na masu ba gwamnatin shawara. In ka duba ma tun farko dai, amma sai tafi da tattalin arziki a lokacin abu na har zuwa yau ma babu masanin tattalin arziki guda ɗaya a ciki.
Amma an yi kwamiti kwanaki.
To ai kwamiti din, ai ka gane, ba su da wani amfani, babu wani impact da suke making. Yanzu kuma in ka duba, na faɗa maka, ba tarin kuɗin bane. Kamar yanzu ban sani ba, doctor zai miya mana, is nominal. Za ka kuɗi masu yawa, a ce ma tiriliyan 20 din ne, tiriliyan 20 din, ko ba gane ba, ba za ta je maka wani abin kirki ba. Saboda me? Hawan inflation ya cinye komai.
Farashi, eh.
Saboda haka ka shiga kurkurun bashi, wa zai iya fito da kai? Sai Allah. Misali, kamar yadda na faɗa maka, yanzu duk OPEC producing countries ɗin nan, duk OPEC countries daɗi suke ji. Da Najeriya ta ilo ita ce take cikin wannan musifa, ita ce take cikin wannan bala'i. Kuma kamar yadda ka faɗa, bari in sake wa mutane fassara gwari-gwari. Duk abin da ka samu, duk kuɗin revenue ɗin da ka samu, kamar yadda ka je ya maka magana, tiriliyan 9 ne.
Gaba ɗaya kasafin kuɗi.
Tiriliyan 9, a'a, revenue ɗin da zaka samu a 2023.
Da Najeriya ta samu,
Sannan abin da za a fara ɗaukewa shine wancan bashi, tiriliyan 6 da biliyan 300. To nawa aka baka da shi? An baka da naira biliyan 3. Sannan kana da abin da muke cewa recurrent expenditure, kuɗin da kake tafi da gwamnati, shi kuma kana so ka kashe tiriliyan 8 da dubu 200. To kaga shi ma sai ka je ka ciwo mishi bashi kenan. Sannan zaka iya running government din. Kaga you are totally broke, you are totally disoriented, baka san ma inda ka sa gaba ba. So kuma tattalin arzikin Najeriya bai taba shiga kamar yadda maɗa maka irin wannan musifa ba da bala'i, da kuma bai san ma ina ya sa gaba ba irin wannan period din. Muzammil, shine the gravest danger da muke ciki. Saboda haka wancan alƙalma da kaji dokta yana kira maka kamar five point agenda na budget din is not even achievable ma, ba da za a yi. Na farko na faɗa maka, ba magana talauci ake ba yanzu, abin da ake magana fatara ake magana. Ka gama tsiya ma, yanzu fatara ka shiga. Kuma in the next 27 years ma kai ne zaka fi kowa yawa a duniya.
Najeriya.
Najeriya. Sannan in aka ciwo maka bashin, yanzu abin Da kanka yake kanka yanzu dala biliyan 100. In ka haɗa wancan sabon bashi da za a ciwo, in ka ɗora, an tafi dala biliyan 120 da wani abu kafin gwamnati ta bada mulki ga wanda za ta bayar. Sannan in ka ɗauko kuma ga triliyan 20 da CBN take bin gwamnati, wanda in ka duba baki ɗaya a shekara 7, ko ba gane ba, da ta yi, mu ne muka ɗauki baƙin kambu na talauci a duniya. Saboda aka kaga duk waɗannan kuɗi da aka antaya, misali na farko an antaya sai a recurrent expenditure, cin hanci da rashawa ya kwashe su. Wanda aka antaya ma misali ko aka ɗan ɗiga a capital expenditure, in ka je akasari babu aikin a ƙasa. Saboda haka cin hanci da rashawa ya cinye komi da komi, ya durƙusar da ƙasar. Saboda haka masu cewa a ciwo bashin nan su suke ciwo wa ƙasar bashi, ka gane, abin da ya rage suka aka yi duk suna tulan charges ma, suna kan recurrent din, suna kan capital din. In aka zo recurrent din da su aka ciwa, in aka zo capital din ma kwangilolin nasu ne. Saboda haka kullum ina faɗa maka ratio din is mutum miliyan 200 ne suke bauta mutum 2,000, su suke kwashe tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Saboda haka yanzu musifar da muke ciki kenan. Sannan ka duba ka gani ruwan kuɗin bashin da muka biya, debt servicing din da muka biya yanzu a shekara 7, mun biya tiriliyan 23 da biliyan 400.
Kai. Kusan rabin kuɗin bashin.
Kusan rabin kuɗin, amma har yanzu ugo kuɗin tana nan, ana bin mu tiriliyan 42.
Najeriya ta biya tiriliyan 20 da Kuɗin ruwa.
20 a wannan a shekara 7. Yawa kuɗin ruwa. Sannan yanzu in ka ɗoro da 2023 ka biya kuɗin ruwa kusan tiriliyan 30. Kusan tiriliyan 30.
Uwar kuɗin bashin tana nan.
Tiriliyan 30 uwar kuɗin bashin tana nan. Ka ga misali Buhari misali Duk wannan zance ne.
Amma kun ce budget ta ce da wani biyanki.
Yanzu misali Buhari ya ciwo bashin tiriliyan 30, ya biya kuɗin ruwa tiriliyan 30. To kaga irin musifar da muke ciki. Ka ciwo tiriliyan 30 bashi, ka biya kuɗin ruwa tiriliyan 30.
Uwar bashin tana nan.
Uwar kuɗi tana nan, uwar bashin tana nan. To shine muke cewa debt trap. Shine ce maka ba ma yanzu debt trap muke ciki ba, kurkukun bashi muke ciki. Wancan da abin da ake cewa debt trap, me ake cewa trap ne, doctor?
Tarko.
Tarko. To yanzu ba tarko kake ciki ba, yanzu kana kurkukun bashi, kuma na kana ina abin nan da ake saka mutum ba Sasarin bashi.
Sasari.
Yanzu abin da kake ciki ne da kuma wannan sarkar wanda za a fito da kai, ka gane, ga wurare da zaka je shi ne ka haƙo banka, ko ba gane ba, a ƙara baka haraji, kai bauta, ko ba gane ba, bayan ka gama bautar su ƙwace dukiyar taka baki ɗaya, sannan a sa wannan sarkar da sasarin kana cikin ta a jawo da kai, kuma bakin ka yana nan an datse mushi padlock. Su suke da mukullin da za su buɗe wannan kwaɗan da aka sa a bakin ka, shine za a baka kofin ruwa da tafin abinci kar ka mutu. Saboda me? In ka mutu gobe ba za ka iya wannan bautar ba. Saboda haka yanzu in the next, da mu da 'ya'yanmu da jikoki da tattaɓa kunne duk za su zo su sanar da wannan bala'in na bauta da za mu ci gaba da waɗannan 'yan mulkin mallaka.
Allah ya sauke. Dokta, kafin na taya kamar na ASUU ta dawo yajin aiki, jawaban da kuka gabatar a cikin wannan shirin yana nuna kafa kamar kasafin kuɗin shekarar 2023 fa kamar fa amfanin sa ragagge ne gurin ɗan Najeriya a irin jawaban da kuka gudanar.
A'a, ba wannan duk wanda ya yi wannan tunanin bai fuskanci abin da muka faɗa ba. Abin da ya sa kaga yanzu muke ƙoƙarin fito da ƙalubalen cikin kasafin kuɗin domin 'yan majalisunmu da makusancansu su isar da saƙon al'ummar Najeriya. Tun da yanzu kasafin kuɗin ya zo gaban majalisa.
Na.
Gyare-gyare za su sai muka ce da Allah abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kansu. Na farko dai, bashin da za a ci ya saba wa doka, ku gyara shi. Kaso 4.7 ko da ɗigo 8, yanzu ba nake karasa lissafawa, kusan ya kai kaso 5 ma bashin.
Ya kai
Ya kai kaso 5. So majalisa, ku gyara, ku kuka yi dokan nan, bai kamata ku yi doka ku take da ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kuɗin da aka ce za a sai da mai yayi kaɗan. In dai ba wasu ne suke son sun sa mana 70 su siya 90 su ka ɗeba wannan rago kuɗin ba, ya kamata a mai da shi aƙalla dala 100 ko 90 ko abu mai kama da aka gyara ne aka zo da shi. Man da aka ce za a haƙo ba zai haƙo ba, tunda Mele Kyari ce ana satar ganga 200, ba a san da abin zai dakata ba. MBS da ƙaramin ministan mai sun ce ana satar ganga 400. Ita kuma ga OPEC ta fitar da cewa man ma fa da Najeriya take haƙowa bai kai miliyan 1 ba a kowace rana. Sannan gwamnati a cikin jawaban da aka yi na kasafin kuɗin babu wani bayani da ya nuna ce an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka don daƙile fasa bututun mai da makamantansu. Kaga wannan gyara ne. Sannan inflation ɗin nan da aka sa shi a kaso 17, ka gane cewa idan aka bar shi a kaso 17 sai muka shiga shekara ya kai kaso 20, to ka sani wannan tiriliyan 20 ɗin in za ta yi ma aikin tiriliyan 20 zai koma aikin tiriliyan 15 saboda tsada ta daɗu. Ka gane me nake faɗa ko? Sannan shi ma canjin kuɗaɗe da aka sa ba daidai ba, muka ce shi ma a tsaya a kalla a gyara. Kuɗaɗe da aka ware wa manya-manyan ayyuka kaso 26, amma bashi da zaka biya ka ware kaso 30 har da ɗigo 7, a ce kuɗaɗen bashi su gota manya-manyan ayyuka har da kaso 4.7, muka ce kamata ya shi ma.
Ma wannan a tsaya a gyara shi. In har gaske ne gwamnati kullum da take ta magana akan fiscal discipline, tsuke bakin aljihu, taka tsantsan, rage cost of governance, to ya za a yi abin da ya shafi albashi da tafikar da gwamnati ya ɗauki lion share, ya ɗauki kaso mafi tsoka? Muka ce shi ma wannan akwai buƙatar majalisa ta gyara. Kuɗin subsidy da aka sa tiriliyan 3 da biliyan 300, shi ma majalisa ta fatali da wannan abun. Ba wani abu shi subsidy a Najeriya, an yi jana'izar sa, ɗan Najeriya bai san wannan abu ba. Tun shekara ta 2016 shugaban ƙasar Najeriya ya ce, "Who is subsidizing who? Whoever is subsidizing is aiding corruption." An gama wannan maganar. In ka kalla, muna ta kawo abubuwan da ya kamata a gyara kan. Sannan mu kuma al'umma, honorable, yanzu abin da yake gaban mu, tun da kakar zaɓe ta zo, shi wannan da ya kasafin kuɗin, akwai abin da ake ce ayyukan mazaɓu, constituency projects, da ake ware wa kowane ɗan majalisa kuɗi. To abin da ya kamata kowace ƙaramar hukuma ta yi a jihar Kano, ku haɗu ku fitar da buƙatuttukan da kuke son ɗan majalisa ku ci ya sa muku a ƙarƙashin ayyukan mazaɓu, ku je ku danƙa masa. Idan kasafin kuɗin ya fito a ƙarshen Disamba, sai kuka duba ga Gwale ko municipal ko Dala, sai kuka ga ayyukan da aka sa daga na 1 zuwa na 20 gaba ɗaya ba ko guda ɗaya da buƙatun al'umma ne, kaga sai ku yi mai hukuncin ya dawo gida, ku tura wani, domin ba ku yake wakilta ba.
Da kuka kai masa. Wakilta.
Ka gane me nake son na ce ko? Ba ku yake wakilta ba. Saboda haka a taƙaice, wannan kasafin kuɗin ba mun ce wai 100% ba daidai aka yi ba. Mun faɗi guraren da aka yi daidai. Kai, su kansu manya-manyan ayyukan, wannan kaso 26 da aka sa, da ita ɗin za a sa ta 100%, a ɗauko tiriliyan 5 da biliyan 350 ko da biliyan 35 a zuba ɗin, ba a karkatar da ita ba, wallahi ɗan Najeriya zai ga canji, zai ga sauƙi daidai gwargwado. Kuma matuƙar gaske kina son ki cimma waɗannan abu bakwai ɗin da muka lissafa, to wannan kuɗin na manya-manyan ayyuka akwai a duba. Saboda haka kawai gyara kayanka muke wa 'yan majalisu, wannan shine.
Ba sauƙi. ASUU baka ce komai ba, dakta, anan muka ta kumfan baki.
To ai wannan maganar ASUU, na dai farko, duk mai kishin Najeriya ya ji daɗin wannan abun. Kuma ta yaƙin Biafra, honorable, da aka yi, no me ake cewa, no victor Eh, no victor no vanquish, ba wanda ya nasara ba wanda
No vanquish, no victor.
A cikin wannan abu.
ya faɗi. Eh, kuma mun yadda, mun ji daɗi da aka ce a koma a out of court settlement, kamar yadda wata jarida ta The Will ta fitar. Duk da an ce shugaban ƙasa zai magana ko kuma zai saki bayanai, su ma ASUUn sun faɗi dai cewa sun janye, za a dawo ranar Litinin. Amma dai jaridar The Will, a abubuwan da ta wallafa, na farko shugaban ƙasar Najeriya ya ce ya yi suspending wannan policy na no work no pay. Kaga abun ayaba ne. Gwamnati ta ce ta yadda za ta biya wannan albashin na wata 8. A wata ruwayar an ce yanzu za a ba su na wata 4. Sannan gwamnati ta yadda cewa wannan kasafin kuɗin za ta shigar da wannan funding na revitalization. Kaga in dai gaske ne, to sai ka ce 'yan majalisu ƙalubale ne a gaban ku, tabbatar da cewa an shigar da wannan abin. A jawaban da aka fitar an ce wai gwamnati ta ce za ta yi musu ƙarin albashi da kaso 50. Gwamnati ta ce za ta ba su biliyan 30 wannan an academic allowances ɗin nan. Sannan ita ASUU ɗin ta ce ba wani abu, za ta zo ta yi participating a zaɓe na shekara mai kama. Amma wannan maganar ta UTAS da IPPIS, to har yanzu wannan ai ba fidda ita a rogo ba, ana nan za a ci gaba da tattaunawa.
Bibiya.
Kuma wannan shine abin da ya kamata ai. Kaga da an biya shi ta ministan kwadago, da ba a samu wannan maslahar ba.
Haka Jega, an ce Jega yayi wannan magana.
Eh, magana a kansa, domin abin da yayi bai kyauta ba. Tattauna ake a madadin yan Najeriya. Ka yi jawabi, shugaban ASUU na jawabi, za kuma ka tashi ka fita. Ka fita ka je ina? Ai abin da zaka, inda daga sa kake yi, ka rubuta resignation, ka ce na ajiye minista.
Ba ka fita ba.
Shine dan Najeriya zai gamsu cewa daga sa kake yi. Matsalar bai kamata a ce an ja ta haka ba. Ya taka rawa matuƙa wajen tsawaita ita wannan matsalar.
Wajen tsawaita.
Bai iya yaren kwadago ba, likita ne shi.
Allah ya kyauta.
Ya kamata a ce yana da ilimin diplomasiya da kalamai da ya kamata a yi su domin a me ake cane ne domin a sassauta yanayin da ake ciki.
A sassauta.
Saboda haka mun ji daɗi matuƙa, kuma Allah ya sa wannan abin ya zama fi alheri, kuma Allah ya sa wannan shine yajin aiki na ƙarshe da za a kai shi archive ɗin Najeriya ajiye har abada, Mu daina wani abu.
Amin summa. A Najeriya. Allah ya kyauta. Honorable, ban san me za karkare da shi ba.
To, abin da za mu karkare shine kullum mu yi kasan mu addu'a, Ubangiji Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu. Amma ina faɗa maka, kullum a tunani irin na ɗan adam da lissafi irin na ɗan adam, a irin bala'i da musifa da muke ciki, sai ga ba wani mafita in ba ga Ubangiji ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni wanda za su tausaya mana, wanda za su tausaya ƙasar, kuma Ubangiji Allah ya sa Najeriya misali ta taso tasowar da za ta kullum goga kafaɗa, ko ba gane ba, da sa'o'inta. Yanzu in ka duba su Malaysia ɗin nan, in ka duba su Singapore, in ka duba
misali ɗin nan, Najeriya ya Dubai ce ma.
Ina faɗa maka, sai ka zubar da Najeriya kuka. In ka zo ma ba ma ƙasa ba, wata ƙaramar ƙasa, yanzu misali in ka duba Rwanda ɗin nan, sai ka zubar da Najeriya kwalla. Kamar yanzu yadda na faɗa maka, yadda shugaban ƙasa by omission ko commission, ko ba gane ba, ko yana sane ko baya sane, da ministan kuɗin da misali suke rugurguza tattalin arzikin mu. A yau da nake maka zance, sai ka ba da naira ɗaya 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 ₦700 za a baka wata takardar dala, wanda babu gaira babu dalili. Ina faɗa maka, kullum dalar nan gwamnatin Amerika buga take tana controlling ɗin tattalin arzikin duniya, amma mu mun tsaya mun kasa wannan kishin. Kullum ina baka example, wata 3 da suka wuce, babban gwamnan Central Bank na Egypt, abin da kawai kuɗin Egypt ya sauka da kwabo 30, amma ya miƙa resignation ɗinsa ga shugaban ƙasa.
Takardar aji aiki.
Aji aiki, ya ce ya sauka. Shugaban ƙasa ya ce ban gaji da aikin ka ba, ya bashi babban mashawarci na tattalin arziki. Erdogan, ko ba gane ba, haka ya tashi tsaye babu dare babu rana, ko ba gane ba, sai da ya ga ya stabilizing ɗin kuɗin ƙasarsa, ya ce shi ma bai yarda da wannan ƙaryar ba, ko ba gane ba, waɗansu 'yan jari hujja marasa kishin ƙasa su zo za su lalata mashi currency. Amma gashi an bar gwamnan Central Bank yana ta lalata naira a cikin karansa babu baka. Kullum in aka zo sai su fake da a'a, wai misali crude oil production ɗinmu is low, ai kaza kaza kaza. Dalan nan ma kullum muna faɗa, ina EFCC take, ina NFIU take, ina NIA take, ina DSS take, suwa ake bawa dalan nan on weekly basis, kuma me ake kawo Najeriya? Saboda haka muna roƙon shugaban ƙasa lalle lalle ya tsaya ya waiwaye misali yan canjin nan, a dawo da su yan bureau de change, a sa su a matakai, ko ba gane ba, na a matakai Na kula na isa, ko ba gane, it's very simple.
kula, a sa ido.
Komi an ci gaba, komi yanzu is computerized. Wa kuka ba wa dalan nan? A'a, kun ba doctor ne ya tafi Egypt, ko kun ba Amala ya tafi neman magani ne? Simple, za a neme ni manifest ma da jirgi gashi nan, na je ko ban je ba, it's very simple. Ina faɗa maka, duk abin da ka sani yanzu akan me ake cewa duniya tafin hannunka. So in a room za a yi wannan, za a iya komi, amma an bar waɗansu tsararru, ko ba gane ba, da su da commercial banks suna ta rusa tattalin arzikin ƙasar nan misali.
Allah ya kyauta.
To, abin da muke fata, Ubangiji Allah ya sa wannan kiraye kiraye da muke da makusantan shugaban ƙasa, Allah ya sa sun ji mu. Kuma da ƙarshe ina kiran ƙaramin ministan ayyuka, ya kamata ya waiwai Kano, ya duba hanyar nan ta Civic Center, tireloli sun kashe hanyar nan, ko ba gane ba. Sannan ya duba akwai irin waɗannan haraji na tax relief da ake ta bayarwa, a duba hanyar nan ta idan Kano misali, tun daga Airport Road wadda ta faɗo titin Central Bank ta faɗa, na faɗa maka wannan Civic Center, ya kamata ƙaramin minista ya waiwai hanyar nan tare da waɗannan hamshaƙin yawa Wanda ake musu tax relief nan, a duba ƙauye, mu ma Kano mu mori waɗannan abubuwa na tax and da ake ba waɗannan manya-manya 'yan kamfanoni, kuma akasarin su 'yan Kano ne.
Umar Ibrahim El Yakub kenan. To, Allah ya kyauta. Mai sauraro, dole anan zamu tsaya, sai dai muna sake kira ga masauran mu cewa lalle a je a yi zaɓe, kada mutum ya ce yana zaɓa ba a bashi. In kai wannan ka ba da gudunmawa wajen lalata Najeriya. Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin. A madadin shi Honorable Amana Amal Muhammad da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, sai kuma Barista Umar Usman Danbaito da Comrade Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris yake sada da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.